Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Filin da muke karanto muku littafin nan Dakarun Musulunci na huɗu, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Yau da za mu ƙaraso muku wannan littafi na huɗu. Shirin da ya gabata kun ji inda muka tsaya, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya ɗin. Kawai sai ya dubi mai yin bulalar ya ce, "Watsa masa ruwa ka gani. Idan har ya farfaɗo bai mutu ba, sai ka yi masa bulala 80 ta laifin zina." Shi kansa mai bulalar sai ji ya kamu da tsananin tausayin Ukasha, ya tsaya yana nuku-nuku da ɓata lokaci. Sarki Uwaisul Ƙarni ya daka masa tsawa ya ce, "Maza ka yi abin da muka umarce ka, idan kuma ba za ka iya ba, mu yi da kanmu." Ko da jin haka sai jikin mai bulalar ya kama kyarma. Cikin fushi sarki ya ɗebo ruwa ya watsa Ukasha a fuska. Take Ukasha ya farfaɗo yana mai fitar da numfashi sama-sama. Kawai sai sarki Uwaisul Ƙarni ya fusge bulalar daga hannun wannan narkeken ƙato, ya ci gaba da zabka Ukasha iya ƙarfinsa fiye da yadda ma ƙaton ke yi masa, har sai da ya masa bulala 80 cif. Wannan karan sai da Ukasha ya suma sau uku. A suman ƙarshe ne numfashinsa ya ɗauke gaba ɗaya, idanunsa suka kafe kuma jikinsa ya sandare. Sarki Uwaisul Ƙarni ya kau da kai ya juya Ukasha baya, yana mai zubar da hawaye yana cewa, "Ko ba komai muna kyautata maka zaton rahama Ubangiji." Sannan ya dubi dakarun ya ce, "Ku ɗauke shi ku je ku yi masa wanka da sallah a binne shi." Ko da aka kwance Ukasha daga jikin wannan bishiya aka tafi da shi, sai filin yaƙin gaba ɗaya tsit, tamkar mutuwa ta gifta. A sannan ne Uwaisul Ƙarni ya ji idanunsa sun ciko da ƙwalla saboda sanin cewa ya rasa ɗansa Ukasha kenan har abada. Amma da ya tuna cewa Ukasha ba zai je ga Allah da laifi ba, sai farin ciki ya lulluɓe shi. Bai san sa'ad da hawayen murna ya zubo masa ba. Su ko rundunar kafirai, tunda suka ga an ɗauke gawar Yarima Ukasha an tafi da ita, sai suka kamu da tsananin tausayi. Kowa jikinsa ya ƙara yin sanyi bisa ganin yadda aka tsara adalci irin wanda sarkinsu bai taɓa kamanta ba. Da yawansu sai suka kama ƙwalla, wasu har da zubar da hawaye. Su ma sauran dakarun musulmi da yawansu suna ta kuka saboda tausayin ganin karimcin da sarkinsu ya nuna. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ga wasu daga cikin rundunar kafirai sun fara zubar da makaman yaƙinsu a ƙasa, kuma suka rinƙa tahowa wajen sarki Uwaisul Ƙarni suna durƙusa a gabansa suna cewa, "Mun zo mu yi mu baya a gare ka, tabbas wannan addini naku shine addinin gaskiya." Kafin a jima kaso 2 cikin kaso 3 na dukkan dakarun kafirai sun hallara a gaban sarki Uwaisul Ƙarni, kuma sun durƙusa suna masu kuka suna cewa sun yi imani da addininsa. Ko da ganin wannan al'amari sai sarki Uwaisul Ƙarni da jama'arsa suka cika da tsananin farin ciki. Waɗancan jama'a kafirai da suka ƙi karɓa addinin Allah sai suka zaburi dawakansu da gudu suka gudu daga filin yaƙin, suka bazama zuwa cikin daji ba tare da sanin inda suka dosa ba, domin sun san cewa idan suka tsaya dukkaninsu sunansu gawa. Ana cikin wannan farin ciki ne wani badakaran sarki Uwaisul Ƙarni ya rugo da gudu zuwa gare shi ya faɗi gabansa yana mai haki ya ce, "Ya shugabana, ɗanka Ukasha bai mutu ba. Dogon suma ya sakamakon jinin da ya ɗura a jikinsa. Yanzu haka ya farfaɗo kuma ana kan yi masa magani a cikin tantin ɗan uwansa." Ko da jin wannan batu sai sarki da sauran jama'a suka ruɗe da kabara cikin tsananin farin ciki. Nan take sarki ya hau doki ya zabure shi zuwa inda tantin Ukasha yake. Da isarsa aka riƙe masa doki ya sauka, sannan ya shiga cikin tantin inda ya iske ana gasa dukkanin jikin Ukasha da ruwan ɗumi don magance kumburi, kuma ana sa masa magani. Ukasha ya juyo da fuskarsa zuwa ƙofar shigowa cikin tantin. Ko da ya arba da sarki sai ya murmushi a gare shi ya ce, "Madalla da mahaifi mai matuƙar ƙaunar ɗansa, ya kai abba na, haƙiƙa kai min babban gata a wannan duniya da ka sa aka yi min hukunci bisa zunubin da na ɗauka. Inda ka banni da zunubina kuma na mutu a haka, da na rasa lahirata. Ina mai neman gafara a gare ka bisa bijire maka da na yi, kuma ina son ka roƙa min Allah ya yafe min laifin da na aikata."
Tabbas na yi nadama kuma na yi baƙin ciki matuƙa. Ko da jin wannan batu sai hawaye zubo wa Sarki Uwaisul Ƙarni. Ya je zauna gefen shimfiɗar da Ukasha ke kwance da rubda ciki. Shi kuwa Ukasha sai miƙe zaune da ƙyar cikin matuƙar ƙarfin hali. Suka rungume juna kuma suka fashe da kukan farin ciki a lokaci guda. A sannan ne likitan da ke duba Ukasha tare da wasu dakaru biyu da ke cikin tantin suka fita suka basu su biyu kaɗai. Tsawon lokaci sarki da Ukasha suna manne da juna. Daga can sai Ukasha ya janye jikinsa daga cikin na sarki, suka fuskanci juna ya ce, ya kai abba na, kai sani cewa da zarar na samu lafiya da ƙwarin jikina, zan ci gaba da taya ku yaƙi da waɗannan abokan gaba namu. Yanzu ina ɗan uwana Uzaifa yake? Sarki ya ce, ai tuni ɗan uwanka ya tafi zuwa birnin Shambul shi kaɗai domin ya ceto rayuwar jama'anmu da aka tsare a kurkuku, kuma ya je gidan gonar Sarki Sha'aran ya ɗauko Lahaira. Ko da jan haka sai hankalin Ukasha ya dugunzuma. Ya ce, ai ko bai kamata ka bar shi ya tafi shi kaɗai ba, domin masifin da zai tarar ba kaɗan ba ne. Abu ne mawuyaci ya tsira da rayuwarsa har ya samu nasara. Na so ka sani cewa a yanzu haka Sarki Sha'aran da ‘yarsa Sazira sun tashi zuwa can birninmu domin su ci mu da yaƙi, kuma su sato mahaifiyata daga kurkukun ƙasar da aka tsare ta. Babu mamaki yanzu haka wannan buƙata ta su ta biya. Ni a yanzu ba da sauran kwanciyar hankali, face na bi ɗan uwana zuwa birnin Shambul domin na ga halin da yake ciki. In har yana raye sai na taimaka masa bisa aikin da ya je yi. Idan kuna iske sun halaka shi, na rantse da darajar Ubangijin Musulunci, sai na ƙarar da mutanen birnin gaba ɗaya, na baje birnin yadda har abada ba za a sake tuna da shi ba. Sa'ad da Ukasha ya zo na zancensa sai Sarki Uwaisul Ƙarni ya murmushi ya ce, ya kai ɗana, kai sani cewa babu yadda za a yi su Sarki Sha'aran su iya shiga cikin birninmu har su ci mu da yaƙi muddin ba a tone wannan sirri da ke ƙarƙashin katangunmu guda huɗu ba. Dama kai kaɗai ne za ka taimaka musu su cimma wannan nasara. Kuma yanzu gashi kai ma ka gane gaskiya ka guje su. Dangane da al'amarin ɗan uwanka Uzaifa kuwa, jiya da daddare an nuna min halin da yake ciki. Ya haɗu da wani jarumin musulmin aljani wanda yake taimakonsa, kuma har sun shiga cikin birnin sun musuluntar da wani hadimin Sarki Sha'aran wanda ya musu jagora zuwa inda kurkukun birnin yake. Sun yi yaƙi, sun sha fama da wahalar gaske, kuma suna kan wahalar ma, domin har yanzu ba su ma shiga cikin kurkukun ba, balle su isa inda aka tsare jama'anmu su kuɓutar da su. Tabbas an nuna min cewa suna cikin mawuyacin hali. Kai yanzu gashi baka da lafiya, dole ne ka yi jinya ko da ta tsawon kwanaki 3 ce. Sannan ka bi bayan ɗan uwanka ka kai masa ɗauki. Ni kuma a gobe zan yi shiri na koma can gida domin na ga halin da jama'a ta ke ciki. Duk da cewa ina da yaƙinin cewa birninmu ba zai shigo ba, in hankalina ba zai kwanta ba har sai na je na iske su lafiya. Lalle a gobe da safe bayan na gama musuluntar da jama'an nan da suka yi imani da addininmu zan tafi. Wai shin yanzu kana da labarin Lafirat 'yar Sarki Sha'aran, wacce ta baiwa ɗan uwanka haɗin kai wajen ganin an kawar da mahaifinta? Ko da jin wannan tambaya sai ta kai ce kama kashe ce, ai na sace ta na kai ta can sansanin abokan gaba. Yanzu dai na sani cewa ko da Sarki Sha'aran bai ɗauke ta ya tafi da ita ba, lalle ba za mu same ta ba a wancan sansani na abokan gaba, tunda sun gama tarwatsewa, yanzu babu kowa a wajen. Ko da jin haka sai sarki jinjina kai cikin alamun matuƙar damuwa ya ce, tabbas akwai sauran rina a kaba. Hakika aikin da ke gabanmu ba ƙarami ba ne. Dole ne mu ƙara jajircewa kuma mu dage da addu'a domin neman taimakon Allah. Yanzu dai ka kwanta ka huta sosai tunda an gama yi maka magani. Sai ka ci abinci ka sha magani domin ka samu isasshen barci. Ko da gama faɗin haka sai Sarki Uwaisul Ƙarni ya miƙe tsaye ya fice daga cikin tantin, yana mai waigen Ukasha kamar baya son sa rabu. Wannan shine abin da ya faru a filin yaƙi bayan Ukasha ya gane kuskurensa kuma an yi masa hukunci bisa laifukan da ya aikata.
Al'amarin Gimbiya Lafirat kuwa dama kafin Sarki Sha'aran ya tafi zuwa birnin Darul Husub, ya bayar da ita ajiya a wajen waɗansu amintattun dakarunsa su tara, waɗanda ya ce da su duk wuya duk gumu kada su bari Gimbiya Lafirat ta suɓuce daga hannunsu. Lalle su ci gaba da tsaronta har ya je ya dawo daga birnin Darul Husub. Lokacin da waɗannan dakaru tara suka ga kaso 2 cikin kaso 3 na jama'a su sun yi mubaya'a ga Sarki Uwaisul Ƙarni sun karɓi musulunci, sai suka bar filin yaƙin suka ruga zuwa cikin tantin da aka ajiye Gimbiya Lafirat. Suka ɗauke ta suka ɗora ta akan doki, sannan suka ruga zuwa cikin daji, suka yi ta zabga gudu tamkar ba za su daina ba. Sai da suka tabbatar da cewa sun yi tafiya mai nisan sa'a 4, sannan suka yada zango a bakin wata ƙorama. Har a wannan lokaci Lafirat bata farka daga dogon barcin da take yi ba. Bayan sun ɗaure da kansu sun ba su ruwa sun sha, su ma suka gusar da tasu ƙishirwar, sai suka zauna suka fara tattaunawa bisa abin da ya kamata su yi a yanzu. Babban cikinsu ya dubi sauran ɗaya bayan ɗaya ce, yanzu ku a ganin ku ina ya kamata mu dosa? Shin za mu koma can birnin Shumbul ne mu je mu ajiye Gimbiya a gidan sarauta mu ci gaba da jiran dawowar sarki? Ko ko za mu bi shi ne can birnin Darul Husub mu danƙa masa Gimbiya mu huta da fargaba? Ko da haka sai sauran 'yan uwansa mutum 8 suka yi tsuro-tsuro suka rasa amsar da za su bashi, kuma kowannensu ya shiga tunani mai zurfi. Daga can sai wani daga cikinsu wanda ake kira Uzara ya ce, ni dai a tunanina zai fi kyau mu koma can birnin Shumbul mu kai Gimbiya gidan sarauta mu ajiye ta, tunda a can ne za mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma idan muna nan cikin daji a koda yaushe abokan gaba za su iya kawo mana hari su kashe mu su ɗauke ta. Da jin haka sai gaba ɗayansu suka yi na'am da wannan shawara. Nan fa suka saki jiki suka fara ƙoƙarin shirya abinci wanda za su ci, kuma suka ci gaba da hira cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Suna cikin wannan hali ne Lafirat ta farfaɗo ban sani ba, ko da ta buɗe idanunta ta tsinci kanta kwance a kan doki kuma ɗaure cikin sarƙar tsafi. Sai ta taƙarƙare ta ƙwalla kabara da ƙarfin tsiya. Nan take sarƙar tsafin da ta ɗaure ta ta karkatse ta faɗo ƙasa tim da kan doki. Cikin hanzari waɗannan dakaru tara suka miƙe zumbura a firgice, suka zare takubbansu suka yi mata ƙawanya. Lafirat na daga kwance sai kawai ta miƙe ƙafafunta ta kishingiɗa kamar wacce dama a wajen take kwance tana hutawa. Sannan ta dubi dakarun su duka a wulaƙance cikin murmushi ta ce, shin kun manta ko wace ce Gimbiya Lafirat ne? Idan kuna ganin za ku iya kama ni da ƙarfin tsiya ku sake ɗaure ni, to ku jarraba ku gani. Abin da na sani shine idan kuka yi yunƙurin aikata hakan, ɗayan ku ba zai sake numfashi ba a duniya. Yanzu ina son ku bani labarin duk abin da ya faru a can sansanin yaƙi da yadda aka yi kuka kawo ni nan. Idan kuka yi min ƙarya guda ɗaya, hukuncin kisa ne zai tabbata a kanku. Ko da jin wannan batu sai dakarun su tara suka zube ƙasa gaban Gimbiya Lafirat suna tuba da neman afuwa. Nan take babban cikinsu ya zayyane mata labarin duk abin da ya faru a sansanin yaƙi tsakanin jama'a su da ta Sarki Uwaisul Ƙarni iyakar gaskiya. Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Lafirat ta ƙyalƙyale da dariyar farin ciki ta ce, tabbas saura lokaci ƙanƙani burina ya cika akan mahaifina da 'yar uwata. Na yi matuƙar farin ciki da ya zama na cewa Ukasha ya gane gaskiya, kuma na yi murna da jama'a mu suka ga gaskiya a zahiri a filin yaƙi kuma suka karɓe ta. Lafira ta duba waɗannan dakaru tara fusace ta ce, me yasa ku ba ku karɓi gaskiyar ba alhalin kun ganta a zahiri? Cikin rawar murya da rawar jiki shugaban dakarun ya ce, ya shugabata, kin fi mu sanin halin mahaifinki. Babu shakka idan muka haɗu da shi sai na cikin kabari ya fi mu kwanciyar hankali. Lafira ta daka masa tsawa har ya ji kamar hantar cikinsa za ta faɗo ƙasa ta ce, wato kenan kun fi tsoron mutum akan Ubangiji da ya halicci komai da kowa. To ku sani cewa yanzu zan ba ku zaɓi guda biyu kacal. Ko dai ku juya ku koma can sansanin yaƙi wajen Sarki Uwaisul Ƙarni ku karɓi addinin Musulunci, ko kuma yanzu nan na halaka ku gaba ɗayanku. Da jin haka sai dakarun suka hau roƙonta akan ta musu rai ta ba su su tafi zuwa wata nahiyar daban a cikin duniya domin zai fiye musu sauƙi.
Cikin fushi Lafiyar ta miƙe tsaye ta zare takobinta. Ta ce, kafin daƙiƙa 10 ku juya ku koma can sansanin yaƙin, ko kuma wannan takobi ta sha jininku. Aiko kafin ta gama rufe bakinta tuni sun haye dawakansu sun juya da baya suka nufi sansanin yaƙi. Ita ku Gimbiya Lafirat sai ta hau dokinta ta nausa cikin daji, ta nufi hanyar da za ta mayar da ita birnin Shumbul. Abinka da wanda ya san hanya kuma yadda da kansa, kai tsaye ta rinka kurɗa cikin daji ba tare da fargaba komai ba. Wannan shine abin da ya faru ga Gimbiya Lafirat bayan jama'a kafirai sun tarwatse a filin yaƙi. Al'amarin sarki Sha'aran da Gimbiya Sazirat kuwa, lokacin da aljani Maruzul Kurbas ya luluka da su a cikin sararin samaniya, sai ya ta tsala gudu da su ba sassauci, yana keta gizagizai kamar tauraruwa mai wutsiya. Cikin 'yan sa'o'i kaɗan suka hango birnin Darul Husub a can gabansu kaɗan. Cikin sauri sarki Sha'aran ya umarci aljani Maruzul Kurbas da ya gaggauta saukowa ƙasa nesa da birnin. Nan take kuwa Maruzul Kurbas ya saki fuka-fukansa yadda rabe su turba a cikin wani wuri mai yawan ciyayi da duhuwa. Sarki Sha'aran da Sazirat suka sauko da kan aljani Maruzul Kurbas suka yi lambo a cikin duhun ciyayi. Shi ma Maruzul Kurbas sai ya baje a ƙasa kuma ya rikiɗe, jikinsa gaba ɗaya saje da kalar ciyayin wajen. Nan take sarki Sha'aran ya buɗe jakarsa ya ɗauko madubin tsafinsa ya shafe shi da hannun hagu. Sai ga hoton da abin da ya faru ga Yarima Ukasha tun daga lokacin da ya samu nasarar sato Gimbiya Lafirat kawo zuwa sa'a da ya faɗa hannunsa sarki Uwaisul Ƙarni, kuma yana dama abubuwan da ya aikata har aka yi masa hukuncin bulala 160 a filin yaƙi. Al'amarin da ya janyo sanadiyar tarwatsewar dakarun sarki Sha'aran har kaso 2 cikin ukunsu suka karɓi addinin musulunci. Ko da gama ganin wannan al'amari sai sarki Sha'aran da Gimbiya Sazirat suka cika da tsananin baƙin ciki. Dukkaninsu ba san sa'a da suka fara zubar da hawayen takaici ba. Cikin alamun karayar zuci sarki Sha'aran ya dubi Sazirat ta ce, shikenan maƙiya sun samu nasara a kanmu. Ni kam yanzu ban ga amfanin rayuwata a doron ƙasa ba. Gara ma na kashe kaina na huta da wannan takaici. Ko da jin wannan batu sai Sazirat ta bushe da dariya. Abin da ya matuƙa bashi mamaki kenan ya ce, ke kuma menene ya baki dariya haka? Sazira ta ce, ai gani ne yanzu ne ma za mu samu gagarumar nasara akan abokan gabanmu, irin nasarar da bamu taɓa samu ba. Duba fa ka gani, wancan birnin shine birnin abokan gabanmu wanda ya gagare mu ci da yaƙi tsawon shekara da shekaru. Kuma a halin yanzu sarkinsu da dukkanin mayakansa waɗanda suke takama da su duk ba sa nan. Ai ko ni kaɗai zan iya cin su da yaƙi. Sarki Sha'aran ya ce, ta ya za ki iya cin su da yaƙi alhalin ba za ki iya shiga cikin garin ba, tunda har yanzu ba a ciro waɗannan layan sihirin da suka binne ba a ƙarƙashin katangunsu, kuma wanda zai mana wannan aiki yanzu ya bijire mana, ya koma wajen 'yan uwansa. Sazira ta sake bushewa da dariya sannan ta ce, kwantar da hankalinka ya kai abbana, kai sani cewa muna daga nan za mu shirya makircin da katangar wannan birni za ta karye mu shige shi. Kai dai kawai ka bani haɗin kai, duk abin da na umarce ka da yi ka yi shi, kada kai mun gardama. Sarki Sha'aran ya ce, ai ko duk abin da kika ce ne zan yi shi, muddin buƙata za ta biya. Sazira ta ce, abu na farko da nake son ka yi yanzu shine kai tsafi wanda kamanninka za su juye zuwa na sarki Uwaisul Ƙarni, ni kuma kamar da kamannina zuwa na Yarima Uzaifa, sannan ka ƙirƙiri dakarunsu na yaƙi kamar rabin waɗanda suka fita wannan yaƙi yanzu yanzu. Ko da jin wannan hikima sai sarki Sha'aran ya cika da tsananin mamaki da farin ciki ya ce, ya ke ‘'yata, haƙiƙa wannan ƙwaƙwalwa taki tana ja sosai. Wannan abu da kika umarce ni da yi mai sauƙi ne, tamkar shan ruwa yake, kuma tabbas dabara ce wacce za ta fushe mu. Kafin Sazira ta sake cewa wani abu, tuni sarki Sha'aran ya rintse idanunsa ya karanta waɗansu ɗalasu mai na tsafi. Nan take kamanninsa suka juye sak irin na sarki Uwaisul Ƙarni. Ita kuma Sazirat ta zama Yarima Uzaifa. Sannan sai ga dakarun yaƙi masu yawa bisa dawakai a bayansu suka ɗunguma gaba ɗayansu suka nufi ƙofar birnin Darul Husub.
Ana ta buga tambarin samun nasarar yaƙi. Tun daga nesa jama'a birnin Darul Husub suka jiyo tamburan sarki, sai aka buɗe ƙofar garin, jama'a suka farfito da gudu cikin tsananin murna domin taron su. Iyalan dakarun da suka fita yaƙi ne akan gaba suna ta 'yan rige-rige domin su gani ko mazajensu sun dawo. Duk macen da ta zo bata ga mijinta ba sai ta fashe da kuka. Uban da bai ga ɗansa ba shi ma sai ya kama kuka. Haka uwar ma da ta rasa ɗanta. Abin da ya daban tausayi matuƙa. Waɗanda suka ga nasu kuwa sai kaga sun rungume su suna kukan farin ciki. Abin da ba sani ba shine gaba ɗayan wannan tawaga ta ƙarya ce. Babu jinin su ko guda ɗaya. Maimakon su Sarki Uwaisul Ƙarni su shiga cikin birnin, sai suka ja tunga a ƙofar gari. Nan take sarki ya tura aka kira wani babban hadiminsa daga cikin fadawansa. Ya umarce shi da ya je ya tono waɗannan layu guda huɗu waɗanda aka binne a ƙarƙashin katangar birnin guda huɗu. Ko da jin wannan umarni sai kowa ya cika da mamaki. Hadimin ya dubi sarki ya ce, "Haba ya shugabana, ya za ka ce na je na tono waɗannan layu waɗanda sun fi shekaru 40 da binnewa? Kuma tun da aka binne su maƙiya ba su sake samun damar shigowa birninmu ba." Ko da jin haka sai Sarki Uwaisul Ƙarni ya dariya sannan ya ce, "A yau muna cikin tsananin farin ciki ne irin wanda ba mu taɓa samun kanmu a ciki ba. Ina mai sanar da ku cewa mun ci birnin Shumbul da yaƙi. Yanzu haka mun kafa tutar musulunci a cikin birnin, kuma na sanya halifa na akan karagar Sarki Sha'aran." Sarki Sha'aran da dukkan dakarunsa da yake takama da su duk suna kiyama. Gaba ɗayan mutanen birnin Shumbul sun musulunta, don haka ba mu da sauran abokan gaba, kuma ba mu da sauran fargaba. Lalle a je a cire waɗannan layu guda huɗu yanzu. In ba haka ba ko ba zan shiga cikin gari ba, domin ban ga amfanin yin farin ciki na ba. Ko da jin haka sai wannan hadimi ya ruga da gudu zuwa cikin birnin Darul Husub, ya tono waɗannan layu guda huɗu ya kai su can cikin gidan sarauta ya adana su. Sannan ya dawo sanar da sarki. Cikin farin ciki sarki da makarrabansa suka kunna kai zuwa cikin birnin. Jama'a suka bi su a baya ɗu ana ta kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da murnar samun nasarar yaƙi game da dawowar sarki da Yarima Uzaifa lafiya. Sai da aka zo tsakiyar gari kawai sai aka ga Sarki Uwaisul Ƙarni ya rikide ya zama Sarki Sha'aran. Uzaifa ya rikide ya zama Gimbiya Sazirat. Gaba ɗayan dakarun da ke biye da su sun rikide sun zama masu jajayen tufafi da baƙaƙen hulunan ƙarfe waɗanda ba a ganin cikin fuskokinsu. A nan fa yaƙi ya hargitse, aka rinƙa ragargazar jama'ar gari, ana kan mai uwa da wabi, ba babba ba yaro, walau mace ko namiji, duk wanda aka samu ba a raga masa. Nan fa gari ya hautsi ne, ihun jama'a ya yawaita, aka yi ta guje-guje da iface-iface. Babu abin da zai ba mutum tausayi face ganin yadda ake ƙure mutum gudu a rafke shi da makami. Nan fa jini ya rinka fantsama yana malala a ƙasa. Gidaje ko aka rinka rushe su da ƙarfin tsiya ana cinna musu wuta. Nan da nan ko ina cikin birnin ya kama da wuta. Duk inda aka duba sai dai kaga hayaƙi na tashi. Sai da aka shafe sa'a 4 cur a cikin wannan mummunan yanayi, ana ta kashe mutane ana ƙone dukiyoyinsu. Ya zama na cewa duk inda mutum ya duba babu abin da zai gani sai gawawwaki fululu, babu kyan gani. Bayan cika sa'a 4 ne komai ya lafa, Sarki Sha'aran ya sa aka tattaro gaba ɗayan sauran mutanen birnin waɗanda suka rage, waɗanda mafi yawansu mata ne da yara ƙanana, suka taru a gabansa a fada. Sannan ya sa aka je kurkuku, aka fito da mahaifiyar Ukasha, ya dube ta ce, "Ɗanki ya ba mu kunya, domin ya guje mu ya haɗa kai da maƙiyanmu. Saboda haka hukuncinsa ke ce za ki kashe shi da hannunki. Yanzu haka mijinki da jama'arsa suna can sansanin yaƙi, kuma sun ci jama'ata da yaƙi, ni kuma gashi na zo har gidansu na ci su da yaƙi. Tabbas yanzu sun ƙara ƙarfi, da haka sai na nemi agaji daga sauran 'yan uwana sarakai. Mun haɗa gagarumar runduna ta mayaƙa, sannan za mu je mu tare su a fafata sabon azababban yaƙi domin mu shafe su daga doron ƙasa kafin su je su kama na birnin. Shin su Yarima Uzaifa za su samu nasara abin da suka je yi a birnin Shumbul? Idan su Sarki Uwaisul Ƙarni suka dawo gida suka ga ɓarnar da abokan gaba suka yi musu, me zai faru? Yaushe ne Uzaifa zai yi arba da kyakkyawa Luhaira?
Shin Uzaifa da Lafirat za su sake saduwa kuwa? Wanda irin azababban yaƙi za a sake fafatawa tsakanin dakarun musulunci da dakarun kafirci? Mu haɗa littafin dakarun musulunci na 5. Daga mai ɗebe muku kewa a kullum da koyaushe, Abdulaziz Sani Madakin Gini. To muna godiya Abdulaziz Sani Madakin Gini. A nan ne kuma Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama. Ku huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na 5 wanda shine na ƙarshe.